Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sarina take cewa da Sabira, "Sabira, kada ki zamo mai son ki. Hakika na san kin taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Zan kuma iya yi miki kowace irin alfarma, amma ban da wannan, sam ba zan iya komawa ga Samir ba, domin ni da shi ba mu dace ba. Ko kin san cewa sauran mini sati 2 na zama mallakin wani? Please Sabira, mu bar wannan maganar. Na roƙe ki kada ki sake kawo min maganar Samir, domin ba zan sake zama da shi a matsayin mijina ba, har abada kuwa. Ko dama na zauna da shi ne lokacin ban san ciwon kaina ba, amma yanzu da hankalina ba zan sake sanya rayuwata a cikin kunci ba." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A hankali Sabira ta shiga takowa haɗi da kama hannun Sarina. Hawaye na zuba a kan fuskarta. Ta ce, "Please sister, ki amince don Allah kada na rasa ɗan uwana, wallahi rayuwarsa tana cikin hatsari. A karon farko lokacin da zaki a karon farko a lokacin farko da kika zo da ƙoƙon baraki gurina, na amince da auren yaya Samir ba don raina ya so ba. Ko kin manta cewa saboda ke na amince da aurensa? Ki yi haƙuri, a karo na biyu ba zan iya amincewa da hakan ba." Sarina ta ƙarasa maganar tana mai share ƙwallon da suka sauko daga idanuwanta. Ƙara gyara mayafin da yake jikinta ta yaɗi da goge ƙwallon da ke kan fuskarta. Hannunta ta sanya a kan shoulder Sarina, cikin sanyin murya ta ce, "Na gode sosai Sarina da kika bani lokacinki, na kuma fahimce ki. Na gode ƙwarai." Tana kaiwa nan azancenta ta sa kai ta fice daga ɗakin, ba tare da ta tsaya ta ji abin da Sarina za ta ce ba. Cikin sanyin jiki Sarina ta koma kan gadonta, ta zauna zuciyarta cike da sake-sake kala-kala. A fili ta furta cewa, abu ne mai wahala Samir ya canja daga yadda na san shi. Kwarai ta aminta cewa Samir ba ajinta ba ne, domin shi ɗan gata ne, mai uwa da uba, haka kuma shi ɗin miloniya ne, saɓanin ita da take talak. Ganin da ta yi maganganun da suka yi da Sabira yana shirin haifar mata da headache, ya sanya ta fita falo ta zauna haɗi da kunna tashar MBC Bollywood. Ta shiga kallon fim ɗin da suke haskawa mai suna Badrinath Kildon Hawo, Badrinath Ki Dulhania. Cikin rashin ƙarfin jiki da fargaban zuciya, haka Sabira ta bar gidan ba tare da ta je ko da gidan Abban Kedi ba. Ta ce direban ya mai da ita Abuja a yau ɗin nan. Haka suka ɗau hanyar Abuja ba tare da ko hutawa sun yi ba. Fargabanta ɗaya shine ya za ta yi ta sanarwa cewa Samir ya cire Sarina a ransa. Ta san wannan abu ne da zai yi wuya wajen Samir ɗin, domin kallo ɗaya za ka yi wa idanuwansa ka gano tsananin soyayyar Sarina a idanuwansa. Hawayen tausayin ɗan uwanta ne ya samu nasarar gangarowa daga idanuwanta. A hankali ta sanya hannuwanta ta share, haɗi da durƙusawa, haɗi da ƙudurawa a ranta cewa ya zama dole ta faɗa wa Samir ɗin gaskiya, ko da kuwa zai ga baƙinta, akan ya rabu da Sarina, domin lokaci ƙanƙani ya rage ta zama mallakin wani. Ko da suka iso gida, sai da ta yi wanka kafin ta nufi ɓangaren Samir ɗin. Kwance ta da shi, ya duƙunƙune cikin bargo, da alama ciwonsa ne yake neman tashi. Ganin haka ya sanya ta kasa sanar da shi abin da ta yi niyya, domin damun bai san ta je Kaduna ba. Ta san tana sanar da shi yadda suka yi da Sarina, to wani ciwon ne kuma zai sake tashi. Ja bakinta ta yi shiru. Dubai. Tsaf Sahil ya gama shiryawa, gaba ɗaya kayansa a akwati. Zuciyarsa cike da tarin farin ciki mara misaltuwa. Gani yake tamkar ma ba sauri yake ba. Ba shi da wani buri da ya wuce ya gan shi a cikin Najeriya. Ya kuma ƙudura a ransa cewa in har ya tafi Najeriya, to fa da wuya ya dawo Dubai ɗin nan, domin shi mutum ne mai matuƙar son ƙasarsa ta gado. Sam ba wani jin daɗi zama a Dubai ɗin yake ba. Yana dai bin umarnin amminsa ne, gudun ɓacin ranta. Ammi ma ta gama haɗa kayanta tsaf a cikin turolinta. Karo na farko kenan da ta soma jin murna idan za ta je Najeriya. Haka kurum take jin zuciyarta ta aminta da zuwanta Najeriya. Tun bayan barowarta shekara 10 da wani abu kenan yanzu. A cikin mota ɗaya suka ɗunguma zuwa airport dukansu. Ba su wani ɗau lokaci ba jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Wane ne Alhaji Adam Muhammad Dala?
AMD. Alhaji Muhammad Adam Dala, wanda aka fi sani da AMD, haifaffen ɗan garin Yola ne, ya kasance mutum mai matuƙar tarin dukiya da kuma ilimi. Alhaji Abubakar shine mahaifinsa, wanda ake kira da Baba. Hajiya Fatima kuwa ita ce mahaifiyarsa, ana kiranta da Hajiya Mama. Alhaji Abubakar 'ya'ya biyu kawai ya haifa a duniya. Babban ɗansa shine Alhaji Adam, sai kuma mai bi masa Alhaji Sadam. Daga kansu bai sake haihuwa ba. Alhaji Abubakar mutum ne mai kuɗin gaske kuma usul ɗin Fulani. Haka matarsa Hajiya Fatima ma asalin Bafulatana ce. Lokacin da 'ya'yansu suka kawo girma ne suka tura su karatu ƙasar waje, yayin da Alhaji Adam ya tafi China karatu, shi kuwa Alhaji Sadam ya tafi London. Bayan kammala karatunsa suka dawo suka samu babban aiki wanda za su na kwasan albashi mai matuƙar yawa. Amma Alhaji Adam sai sam aikin bai dame shi ba, ba shi da wani buri a duniya da wuce ya gan shi yana kasuwanci, wato yana son ya gaji baban shi Alhaji Abubakar. Bayan ya fara aikin nasa ne kuma ya buɗe wani katafaren kamfani a Dubai mai suna AMD, inda ake ƙera takalma da kuma kayan fashion na mata da maza duka. A duk kayan da kamfanin su suke ƙerawa, to fa sai kaga tambarin su an sa AMD a jiki. Lokacin ɗaya suka shahara kasancewar kaya masu matuƙar kyau da inganci suke ƙerawa. Hakan ya sa suka yi suna, ya zamto daga SA ba wani kamfani da ya kai su tashi a Najeriya da kuma sauran ƙasashe baki ɗaya, domin ba kaɗan ba suka iya tsara kayan fashion. Lokaci ɗaya Baba ya bujuro musu da maganar aure, akan cewa su fito da mata dukansu su yi aure, tunda yanzu kuɗi sun kuma zauna musu ba na wasa ba. Alhaji Sadam ne ya fara kawo matar da zai aura, domin dama shi already yana da wacce yake so, sunanta Amina, ya ce ga gwamnan Kano. Shi kuwa Alhaji Adam sam bai da wacce yake so. Kwatsam ya je ƙasar Kuwait domin yin business, ya haɗu da wata kyakkyawar Balarabiya. Take ta tafi da imaninsa da duk wani tunaninsa. Ko da ya yi bincike a kanta ya gano cewa babanta babban mai kuɗi ne a cikin garin Kuwait ɗin. Sannan mace ce mai tarbiyya da sanin ya kamata. Tun daga lokacin ya tsunduma cikin neman auren Suhailat. Wace ce Suhailat? Ya ce ga Abu Turab, su biyu ne kacal a wajen mahaifinsu, kuma dukkansu mata ne. Juwairiya ita ce babba, sai kuma Suhailat. Juwairiya tana aure ne a Najeriya, tana zaune a cikin garin Abuja, inda take auren wani hamshakin mai kuɗi. A lokacin aurenta, sam Abu Turab hanawa yayi, ya ce shi sam ba za a kai mai ‘yarsa Najeriya ba, sai dai inda za su zauna a Kuwait ɗin ko kuwa wata ƙasa, amma ban da Najeriya. Da ƙyar dai ya amince, duba da yayi da irin son da Juwairiya ke ma mijin. Haka aka yi auren Juwairiya aka tafi da ita Najeriya. A yanzu Juwairiya tana da 'ya'ya uku, biyu maza, ɗaya mace. Kasancewar Adam sun daidaita da Suhailat, hakan ya sanya bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sanar da iyayensa. Da yake su babu wayayyun mutane ne, ya sanya kai tsaye suka amince, haɗi kuma da yi masa murna. Lokacin da su baba suka je Kuwait tambayan auren Suhailat, Abu Turab ya karɓe su da matuƙar karamci da kulawa. Ko kaɗan bai nuna masu bambancin launin fata ba, domin a yanzu ya aminta cewa 'yan Najeriya suna da karamci da riƙe aure. Because tun da ya aurar da Juwairiya bata taɓa kawo complain na mijinta ba. Alama kenan yana kyautata mata. Ba tare da ɓata lokaci ba, aka sanya bikin Adam da Suhailat. Biki aka yi irin na wanda ba a taɓa yin sa ba a cikin garin Yola. Naira ta yi kuka, ta kuma kasu. Haka Adam ya tattaro matarsa suka dawo Najeriya. Suhailat mace ce mai haƙuri da karamci irin na Larabawa. Uwa uba mace ce mai yawan kyauta. Hakan ya sanya cikin ƙanƙanin lokaci ta saya zuciya kowa a cikin family, ciki kuwa har da baba da Hajiya Mama. Tun ba ta saba ba da Najeriya, har ta saba a hankali. A hankali kuma ta fara fahimtar yaren Hausa, har tana ƙoƙari wajen kwatantawa ta yi. Abin da Suhailat ta fara fuskanta shine ƙiyayyar da Amina matar Sadam take yi mata. Abin da ta fuskanta shine sam Amina ba ta son ta, kuma tsananin ƙiyayya da take yi mata, kuma tsananin ƙiyayya take mata. Bata kuma san dalilin haka. Bayan auren da shekara ɗaya, Suhaila ta samu ciki. Wayyo, zo ku ga murna da nishaɗi a wajen familin nan. Nan fa kowa ya shiga ririta Suhailat da bata kulawa na musamman, ba ma kamar Alhaji Adam. Hakan kuwa ba ƙaramin ƙona ran Amina yayi ba, domin ita ko alamar ciki ba ta da shi. Cikin ikon Allah cikin Suhailat na kaiwa wata 9 ta haifo sumbulelen baby boy ɗinta mai matuƙar kyau, kamanninsa sak da Alhaji Adam, domin shi ma Alhaji Adam ba baya bane wajen kyau, kasancewarsa Bafulatanin usuli. Amina ba ƙaramin baƙin ciki ta ji ba lokacin da ta ji cewa Suhailat namiji ta haifa, amma ba yanda za ta yi, dole ta ɓoye mummunan ƙudurinta a cikin zuciyarta, sanin da ta yi babu mai taimaka mata akan abin da ta sanya a gaba. Ranar suna yaro ya ci suna Suhail, an yi shagali ba na wasa ba, Naira ta yi kuka, Alhaji Adam kuwa ya nuna wa Suhailat gata ba na wasa ba. Haka Suhailat ta ci gaba da rainon kyakkyawan ɗanta, daga nan bata sake haihuwa ba. Haka Amina ma ko ɓarin ciki bata yi ba, balle ta sa ran haihuwa. Ko da ta ga shirin yayi yawa, ya sanya ta garzaya wajen likita. Ko da likita suka bincika lafiyarta, sun gano cewa tana da matsala a mahaifarta, saboda haka zai yi wuya ta haihu. Ba ƙaramin tashin hankali Amina ta shiga ba, domin ba ta da wani buri a yanzu da ya wuce a ce ta haifo yaro namiji da zai gaji tarin dukiyar mahaifinsa. Ko da Sadam ya ga result ɗin da doctors suka rubuta mata, bai tada hankalinsa ba, domin shi mutum ne mai tawakkali, ya san cewa haihuwa ta Allah ne, in lokaci ya yi, to fa ba makawa za ta haihu. Yau da gobe ya wuce wasa, tun Sadam yana kawaici akan son 'ya'ya da yake, har ya soma bayyanawa a fili, take ya kuma yanke wa kansa cewa zai ƙara aure, domin shi ma yana son ya ga jininsa. Ko da Amina ta ji wannan batun, ai kusan haukacewa ta yi gaba ɗaya ta fita a hayyacinta, domin ba abin da ta tsana a rayuwarta kamar kishiya. Nan fa ta shiga faɗi tashi, haɗi da kutsawa wajen bokaye, har ta samo asirin da ta yi ma Sadam ɗin, ya zamana ya daina maganar aure kwata-kwata a rayuwarsa. Ɓangaren Adam kuwa sosai kuɗi suka zauna mai, arzikinsu ya bunƙasa fiye da na da. Kamfani ɗinsa sun sake yawa, ƙasashen ƙetare da ma cikin gida Najeriya, ya zamana a ko'ina an san sa. Sai dai har yanzu Suhailat bata sake samun ciki ba. Gashi har Suhail ya yi wayo. Wata rana Amina da ƙawarta Laraba suna zaune, Laraban take bayyana ma Amina sirrin da yake cikin zuciyarta na tarin soyayyar ɗan uwan mijinta da take yi, wato Adam. Dariya Amina ta yi, take kuma wani farin ciki ya lulluɓe zuciyarta, domin yanzu ta samu hanyar da za ta bi ta kuntata wa Suhailat. Ba tare da ɓata lokaci ba Laraba da Amina suka fantsama wajen boka, maƙudan kuɗi suka bashi domin ya yi wa Adam asiri ya so Laraba, ya kuma aure ta. Hakan kuwa aka yi. Lokaci ɗaya Alhaji Adam ya ji ya kamu da son Laraba, yana kuma so ya aure ta, domin daman Laraba tana yawan zuwa ofis ɗinsa. Ba ƙaramin farin ciki Laraba da Amina suka yi ba a lokacin da suka tabbatar aikinsu ya ci. Ko da Alhaji Adam ya je wurin mahaifinsa da maganar auren Laraba, tun suka ƙi amincewa, domin sun san Laraba irin matan nan ne marasa kamun kai, uwa uba kuma bazawara ce, ba ta iya zaman aure da duk wani namiji da ta aura, don haka suka ce sam ba su amince ba. Ita kanta Suhailat Ammi ta girgiza da jin batun auren da zai ƙara, sai dai da yake ita ɗin mace ce mai tawakkali da kuma yadda da ƙaddara, ya sanya ta ɓoye damuwarta, haɗi da yin addu'a Allah ya haɗa ta da abokiyar zama ta gari. Sai da Suhailat ta sanya baki a kan su baba suka amince, ba don son ransu ba amma. Haka aka sha bikin auren Adam da Laraba, yayin da Amina su ne ƙirjin biki. Bayan Laraba ta tare da sati 2, ta shiga fiddo da kalan-kalan halayyarta marasa kyau. Tsananin kishi da tsana take nuna wa Suhailat, haka Suhail ma daga ta gan shi za ta soma hantararsa. Ta tsani ko da ta buɗe ido ne ta gan shi. Suhailat kuwa ganin haka ya sanya ta yi watsi da al'amarin Laraban, domin ta fuskanci sun yi matuƙar sabo da Aminan, kuma tare suke komai nasu. Wata rana ne Suhailat ta tashi da zazzaɓi mai zafi, ko da suka je asibiti bayan an mata gwaji, likita yake tabbatar mata da cewa tana ɗauke da juna biyu. Sosai suka yi murna ba ma ƙarama ba. Abu wato Alhaji Adam haka suka dawo gida, zuciyarsu cike da tarin farin ciki. Bakin cikin da suka ji a cikin zuciyarsu ba zai taɓa misaltuwa ba. A lokacin da suka ji labarin cikin da ke jikin Suhailat ɗin, gaba ɗaya sun birkice, ba su da wani buri a duniya da ya wuce a ce cikin babu shi. Duk yanda Laraba ta kai ga tsanar cikin, ta lura bata kai Amina ba, domin ta fahimci tsana sosai Amina ke yi wa Suhailat, tsanar da ko ita kishiyarta ba ta yi mata shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, suka garzaya wurin bokansu domin yi musu aikin da cikin zai zube. Ko da bokan nasu ya gama tsubace-tsubacen can, ce musu yayi cikin ba zai taɓa fita ba, dole sai an haife shi ya zo duniya. San batun bai yi musu daɗi ba, haka suka bar wajen nasa, zuciyarsu san babu daɗi. Ba ma kamar Amina, ba ta da wani buri a duniya da ya wuce a ce ta ga bayan Suhailat. San ba ta so ta halatta sake haihuwa, ta fi so a ce ta zauna ba ɗa balle jika, kamar yadda ita ma take zaune ba haihuwa. Sam Amina ba ta da dabarar, Sam Amina ba ta daddara ba, haka ta yi ta zuwa wajen bokaye suna cinye mata kuɗi. Wasu irin maganar bokan farko suke gaya mata, yayin da wasu suke bata magungunan ƙarya, su ce ta sanya wa Suhailat ɗin a abinci ko ruwa ta sha cikin zai zube. Ta yi hakan ya fi sau 5, amma ba biyan buƙata. Don kanta ta haƙura, amma fa ta ajiye mugun ƙuduri a ranta wanda za ta aiwatar da shi bayan Suhailat ɗin ta haihu. ‘Yan daba kawai za ta sanya su kashe mata Suhailat ɗin. Cikin Suhailat na da wata 8, Abu ya ɗauke ta ya kai ta Saudiya. A cewarsa ya fi so ta haihu a can, in ya so bayan ta haihu sai ta dawo Najeriya.
Sosai maƙiyanta suka yi baƙin ciki da hakan, amma ya za su yi, dole suka ja bakinsu suka yi gum, haɗi da shanye baƙin cikinsu a cikin cikinsu. Watan Suhailat 9 da 'yan kwanaki naƙuda ta tashi mata. Bata wani ɗau lokaci ba sosai tana naƙudan, ta haifo santaleliyar balarabiyar 'yarta mai tsananin kama da ita sak, har ma ta fi ta kyau. Irin farin cikin da suka yi ba a magana, har ya fi wanda suka yi a lokacin haihuwar Suhail. Kwanan su ɗaya a Saudiya suka tattaro suka dawo Najeriya. Kowa da kowa ya yi murnar haihuwar da ta yi lafiya ƙalau. Washe garin dawowarsu ya kama ranar Lahadi, ranar da ba za su taɓa mantawa da shi ba a tsawon tarihin rayuwarsu. Ranar da za su kira ta da sunan baƙar rana a gare su. Ammi ta shiga wanka, inda ta bar Ruƙayya mai aikinta tana zaune tana shan lemon Fanta, yayin da jaririyar ‘yarta ke kwance a cikin haɗaɗɗen gadonta irin na yara, tana ta baccinta cikin kwanciyar hankali. Tana cikin wankan ne ta ji zuciyarta ta tsananta bugawa, hakan ya sa ta ƙarasa wankan a gurguje ta fito. Tana fitowa ta maida kallonta zuwa baby bed ɗin da ‘yarta ke ciki, Fatima. Waro idanuwanta ta yi sakamakon ganin da ta yi wayan babu alamarta. Ga Ruƙayya kuwa jingine akan kujerar da take tana sharar bacci, riƙe da koren Fanta a hannunta. Cike da mamaki Suhailat ke kallon Ruƙayyar, ba tare da ɓata lokaci ba ta shiga jijjiga Ruƙayyar, tana tambayar ta ina ‘yarta take. Sai dai ko alamar tashi Ruƙayyan bata yi ba, kamar mai baccin mutuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba Suhailat ta nufi ɗakin da su Hajiya Mama suke sauka, domin tana tsammanin tana can. Ko da ta tarar cewa ‘yarta ba ta tare da su Hajiya Mama, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Take idanuwanta suka cicciko da ƙwalla. Abu kamar wasa ya zama gaske, domin babu inda ba a duba lungu da saƙo na gidan ba, amma babu yarinyar, babu alamarta. Kuka sosai Suhaila take tana cewa sai an fito mata da ‘yarta, domin ba za ta taɓa yarda ba a ce yarinyar ita ba ƙafa ba amma a ce ba ta nan. Cikin mintuna ƙalilan gidan ya ɗau koke-koke na ɓatan yarinya da aka yi, ciki kuwa har da Laraba. Ko da Ruƙayya ta tashi daga baccin mutuwar da take, Suhaila ce ta rufe ta da duka, tana cewa ta fito mata da ‘yarta. Kuka sosai Ruƙayya ta yaɗi da cewa sam ita bata ɗauki yarinya ba. Haka zalika tana gama shan fantar bacci ya ɗauke ta. Ba tare da ɓata lokaci ba, Laraba ta yi wa polis waya, suka zo suka tafi da Ruƙayya. A take aka shiga ba da cigiya da sanarwa a ko'ina, gidan TV da rediyo, har da mujalla da ma police station. Haka aka yi ta ɗaura cigiyar yarinyar a social media tare da alƙawarin maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda ya samo ta. Suhailat kuwa gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Sumanta huɗu tana farfaɗowa, banda kuka babu abun da take yi. Gaba ɗaya idanuwanta sun kumbura, fuskarta ta yi jajir. Haka Alhaji Adam ma ya yi kuka ba na wasa ba, domin ba ƙaramin so yake yi wa ‘yar tasa ba. Haka Hajiya Mama ma ta yi kuka sosai, har bayan wani lokaci ba wanda ya zo ya ce ya ga ko da wata jaririya ma, balle ‘yar tasu. Haka aka yi ta zuwa musu jaje. Suhailat kam har yanzu bata dawo daidai ba. Domin ɓatan mutum ba abu ba ne da zai yi saurin gushewa daga zuciyar mutum ba. Ta gwammace da rasuwa ta yi, da yanzu ta ɗau dangana, saboda ta san ta koma wajen wanda ya fi ta son ta ne. Haka aka yi ta bincike, amma sam ba a gano wanda ya saci yarinyar ba. Bayan ɓatan Fatima da wata 6, Suhailat ta kasa zama a Najeriya. Dole Alhaji Adam ya ɗauke su suka koma Dubai da zama. Duk bayan wasu lokuta yana zuwa wajen iyayensa da kuma matarsa Laraba, wacce har yanzu bata samu haihuwa ba. Suhailat kuwa tun barowar ta Najeriya bata sake komawa ba, sai yau da suka shigo jirgi da niyyar zuwa Najeriya. Kaf abubuwan da suka faru tsakaninsu daga saninsa zuwa yanzu sai da suka sake dawowa cikin ƙwaƙwalwarta. Sai yanzu take jin ɗacin kalaman da ya yi ta faɗa mata a baya, har barowar kaf abubuwan da suka faru tsakaninsu daga saninsa zuwa yanzu sai da suka sake dawowa cikin ƙwaƙwalwarta. Sai yanzu take jin ɗacin kalaman da ya yi ta faɗa mata a baya, har bararojin jaji ya ce da ita. Haka kuma bata taɓa manta ranar da ya kira ta da sunan mahaukaciya. A hakan ne kuma Sabira take so ta koma ta ci gaba da rayuwa da shi? Ai kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ta ƙudurta a ranta cewa ba za ta ƙara zama mallakinsa ba da yardar Allah. Ƙarfe 3 daidai jirgin su ya sauka a shahararren airport ɗin da ke cikin garin Abuja. Farin ciki ne ya zulluɓe zuciyar Suhail. Sosai yake jin annashuwa da ganinsa a cikin ƙasar tasa. Haƙiƙa shi mutum ne mai son asalinsa da kuma ƙasarsa. Motoci huɗu ne.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.